Da suka ga ta kwaɓe masu, mun haɗa kan ƙasa, al'umma sun fahimci su ne fitinannu. Kawai na ga wani dattijo yana ta kira ga wai iyalin gidan Shehu Ɗahiru Bauchi. Yake cewa yana kira gare su, yana da kyau su kalli cewa irin tsawon lokaci da suka ɗauka suna yaɗa sunna. Na ce a'a, wanda kuka ce mu mushrikan?
Ƙwarai ku.
Na ce ikon Allah, na kwance ya faɗi. Bari ka ji bayanin da yake.
Nasiha ce zuwa gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ku 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mazanku da matanku da jikoki, da ma almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da ma wanda suke masoyan shi ne, masu bisa ne a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ina aika muku wagga shawara da nasiha zuwa gare ku gaba ɗaya, cewa tsakaninmu da ku, mu ahlus sunna, bambancin fa bambanci ne na aƙida. Da za ku bar wannan abu da kuke yi na roƙon wasu shehunai da roƙon wani Allah, ba mu da bambanci da ku, domin gaba ɗaya asalinmu ɗaya ne, asali ne na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kaga neman haɗin kai yake, amma duk da haka wannan gubai tana nan cikin ran shi duk da haka.
Ƙwarai ku.
Amma wannan magana sai ne mamakin ta, nace to ya mance asalin constitution na tahiye. Shi a ka'idar tahiye fa, wanda ya kafa maku wannan ƙungiya cewa ya ma yana gayyato kiristoci a taro a yaƙi yan ɗari. To yanzu ya aka kuka ji wuta kuka ce bambancin bai da yawa? Sai na tuna maka maganar oganka, ka karyata wasiya, don babanku ga wasiyar da ya muku, ku saurara ku ji.